أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba, wato Mai Nasara Alfalaki TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin samun kariya daga makiya. Idan kana so Allah ya kare ka daga dukkan wani makiyanka, dan Allah ka yi kokar ka aiwatar da wannan sirrin. Kuma idan ya zamanto cewa akwai abubuwan da makiya sun riga sun yi maka na kulli ko wani sirri, ka yi amfani da wannan sirri, insha Allah Allah zai lalata shi. Kuma duk wanda ya jefi ka, jifan sai kuma kansa, albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah tabaraka wa ta'ala zaka iya tuntube mu a number wayar mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section ɗin neman ƙarin bayani yadda tsarin mu yake. Abin da muke bincika game da taurari, abin da muke bincika game da taurari shine wato wani aiki ko sana'a ne ya fi dace da kai ka yi don samun nasara a tsakanin kankanin lokaci, da dukkanin wani abubuwan da taurarin ka ya kumsa, irin su addu'o'in da ya kamata ka dinga yi, kuma da irin suna Allah da ya kamata kana yi, kuma da abubuwan da ya shafi wato na kiyayewa da al'amura na rayuwa. Ina fata an gane. Kuma da irin sadakokinka, kuma da duk abin da ya shafi musharaka na aure, insha Allah za ka iya tuntuɓe mu a nan wayar mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma ina waɗanda suke son shiga makarantar falaki, insha Allah dama ya samu, za ka iya tuntuɓe mu a number wayar mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani yadda tsarin makarantar mu yake. Muna da ajujuwan falaki guda biyu, wato ajujuwa ilimin falakiya muna da guda biyu, kuma muna da aji na hisabin falaki guda ɗaya. Insha Allah tabaraka wa ta'ala muna bayani, muna koyar da duk abin da ya shafi falaki da farko har zuwa ƙarshen sa. Insha Allah idan ka yi kokari ka yi makaranta, ka yi karatu a wannan makaranta nan mai albarka, insha Allah tsakanin wannan lokutan na farko da aji na farko da na biyu, insha Allah zaka fahimta duk abin da ilimin falaki ya kumsa da yardan Allah. Allah ubangi ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. In dai kana da bukata, zaka iya tuntuɓe mu, zaka iya shiga profile namu ka ɗau number wayan mu, ko ka kira mu, ko ka yi mana magana ta WhatsApp, insha Allah za mu amsa maka. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa sun fana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake hada wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta suratu, wato suratul Masad, wato tabbati yada abi lahabi wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatabi fi jidha hablum min masad. Wannan sura ake rubutawa. Amma yadda ake rubuta shi, idan ka rubuta aya ɗaya, sai ka rubuta suratul Falaq kafa ɗaya. Kowace aya ɗaya, suratul Falaq kafa ɗaya. Ina fatan gane. Tabbati yada abi lahabi wa tabba. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Ina fatan gane. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, aya ta biyu kenan. Sai ka rubuta suratul Falaq da farko zuwa ƙarshe, aka zaka dinga rubuta har sai ka rubuta kafa ɗaya na suratul Masad, wato tabbata da abi lahabi zuwa ƙarshe. Ina fatan gane. Zaka rubuta haka, zaka rubuta 101, wato kafa 101. Kuma idan Allah ya baka iko, zaka iya rubuta kafa 1001. In baka da iko rubuta masu yawa, kafa 101. Idan ka gama, sai ka wanke shi. Idan ka wanke shi, sai ka dumama shi. Zaka yi amfani, zaka raba shi uku ne. Zaka yi amfani da wannan rubutun kwana 3. Amma in zaka yi amfani da shi, wanda idan ka raba shi kwana, ka raba shi uku, sai ka ɗau wanda kake so ka yi amfani da shi, sai ka haza a kan wuta, sai ka dan dumama shi ya dan ɗau ɗumi. Idan ya ɗau ɗumin nan, sannan Sai ka yi niyya a kan makiya, sai ka sha. Ka dan rage kaɗan, sai ka shafe jikinka. Haka za ka yi a ranar farko, na biyu da rana na uku. Shikenan. Insha Allah za ka yi farin ciki. Kuma in dai yana da kyau, akalla kamar wani bayan lokaci ko bayan wata 2 ko 3 haka ka dinga yin wannan sirri. Insha Allah sai ka gagari makiyanka. Allah zai dinga kare ka daga dukkan abin da ya shafi sharrin makiya. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section da neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa sun amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.